A cikin wata sanarwa ce da magajin garin birnin Yamai ya fitar, ya nuna damuwarsa game da barazanar tsaron da ya ce fadar gwamnatin ƙasar ta Nijar na fuskanta, da kuma buƙatar ƙara ɗaukar matakan rigakafi na hana afkuwar duk wasu hare-haren ta'addanci waɗanda ƙungiyoyin 'yan ta'adda suke neman ƙaddamarwa a birnin, kamar yadda suka bayyana a cikin wata sanarwa da suka fitar a bayan hare-haren ta'addanci na baya-bayan nan da suka kai a birnin Bamako. Akan haka ne, ko baya ga matakan binciken motoci da sauran ababen hawa da ma ƙara baza jami'an tsaro a cikin birnin na Kaftan Salma, magajin garin birnin Yamai ya ɗauki matakin haramta shigowar masu amalanke da raƙumma da ke shigo da itatuwa da ciyawa da sauran kayayyaki a cikin birnin na Yamai. Kuma Malam Abdu Neno Gajango na ƙungiyar mutan karkara ta FENAP ya ce matakin yayi daidai.
Matakin da gwamnati ya ɗauka yana da kyau. Kaga a Diffa yanzu haka suke yi. Wani lokaci in ka gansu sai ka ce masu sai da icce ne. Kuma duk abubuwan su sai su ɗoro su bisa jaki, bisa wani abun da ba za ka yi tsammaha ba. Kenan hakan matakin da gwamnati ya ɗauka. Kuma muna ba da galgadi ga waɗanda abun ya shafa su yi hankali, inda an ce maka mataki ne da aka ɗauka bisa kan tsaro, to babu wasa a ciki.
Hukumomin birnin na Yamai sun sanar da ware wasu wurare na musamman a bakin garin birnin na Yamai domin baiwa mutan karkara damar ci gaba da gudanar da waɗannan sana'o'i nasu. To sai dai daga nashi ɓangare, Malam Jibba Banya, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar mutan karkara ta Plateforme Paysanne, nuna rashin jin daɗin sa yayi dangane da ya ce mahukunta sun ɗauki matakin ba tare an tuntuɓi ƙungiyoyin mutan karkaran ba.
Da shawara nan da nan sai ka gani labari ya je ko ina. To amma faram haka abin ya zo, wata rana sai ka gani talka ba zai gane matakin ba, sai ya taka doka. In ya taka doka kuma, nan da nan sai doka ya buge shi. Magajin gari muna so wallahi taro da shi don mu ma mu kawo namu gudunmuwa.
Kazalika hukumomin birnin na Yamai waɗanda suka ce suna da bayanai da ke nuni da cewa wasu ƙasashe masu neman yi wa Nijar ɗin zagon ƙasa haɗin gwiwar da waɗansu munafukai na cikin ƙasa na shirin ƙaddamar da waɗansu hare-haren ta'addanci a birnin. Akan haka ne suka yi kira ga al'umma da su ba da haɗin kai ga jami'an tsaro wajen sa ido kan duk abubuwan da ke zuwa suna zauwa. Kuma Malam Rabi'u Habila na ƙungiyar AJES ta matasan IS ya ce a shirye suke su ba da wannan haɗin kai.
Kuma kada mu yi tsammanin cewa tsaron ƙasa ya rataye ne a kaɗai iya wuyan su waɗannan magabata ko kuma su jami'an tsaro. Kowane ɗan ƙasa yana iya zama jami'in tsaro a huskashi, musamman matasa a mai da hankali ƙwarai. Wannan yana da matuƙar muhimmanci kuma taimako ne babba zuwa ga ƙasa da kuma kwanciyar hankalin ƙasa.
To sai dai Malam Kakatu da wani ɗan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam na ƙungiyar Alternative a birnin Yamai ya ce akwai buƙatar mahukunta su kiyaye haƙƙin jama'a wajen aiwatar da wannan mataki nasu.
Muna fatan wannan abun an yi shi ne don ciwo matsalan tsaro, kuma abu ne zai ma al'umma ƙasar Nijar gaba ɗaya amfani. Dan kar mutane su gama su ce kaza ana zargin kaza da kaza shine abin da bai da kyau. A matsayin mu masu kare hakkin bil'adama, a yi tsara ana diba kan gatari. Kasan masu raƙuma, masu ambaleke da wane ne, bayan Allah wayannan mutane wanda su ma neman abincinsu ne suke yi.
Ya zuwa yanzu dai mahukuntan birnin na Yamai sun baza jami'an tsaro a wurare daban-daban inda suke ci gaba da gudanar da binciken ababen hawa, binciken da ke gudana ya zuwa yanzu a cikin kwanciyar hankali da lumana. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.